نور من العلم يستهديه يهدي.
Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunan sallah.
Idan an ce tsahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadis.
Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa, kuma jinin ya fi kwana 40, yaya matsayin iddarta?
Wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiqh kenan, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan.
Menene dalilin zuwan jinin haila, jinin da ke zuwa duk wata ga ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a?
Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka?
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri mai albarka, wato shiri da ake kira da aka yi mashi take da Ibada da Hukunci. A yau muna tare ne da wani sabon bako a cikin shirin, duk da yake dai ba bako ba ne a idan kuto, amma dai a cikin shirin sunan shi bako, kuma wato sabon fuska ne a cikin wannan shiri mai albarka. Wannan bako kuma shine wato Malam Ismail Abdulsalam Muhammad. A akar makalla, da ni da masu kallo da masu saurare da shirin gabaki ɗaya kakaf, muna maka barka da kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wato yau abin da za mu tattauna a cikin shirin shine abin da ya shafi shimfiɗa dangane da abin da ya shafi ilimin fiƙihu a musulunci. Wato fiƙihu kamar da muka sani a cikin musulunci shine linzami wanda yake hukunci akan tafiyan ibadan mutum. Wato ta hanyar fiƙihu ne mutum zai san makaman yadda zai tafiyar, zai kuma gudanar da ibadan da yake aikatawa a cikin wannan addini namu na addinin musulunci. Da farko a kara makalla, abin da za mu so mu fara ji shine wannan addini namu akwai fanni daban-daban, akwai ilimoma daban-daban a cikin wannan shari'a ta musulunci. Shin ya za ka ɗan sawwara mana, kaɗan kusanto mana, kaɗan haskaka mana dangane da abin da ya shafi kashe-kashen ilimoma na wannan addini na musulunci?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ina miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara mana zuwa wannan waje mai albarka, wannan tasha mai albarka, gidan talabijin na Wisal Hausa. Abu na biyu, malam ya yi magana akan abin da ya shafi kashe-kashen ilimi a cikin addinin musulunci. To da farko mu sani, duk lokacin da muka ji ana cewa falala ko kuma an faɗi wata aya ko hadisi a cikin Alkur'ani ko hadisi ko aya a cikin Alkur'ani ko hadisi tana magana akan ilimi, to farkon abin da yake fara shiga shine ilimin shari'a.
Na'am.
Shine farkon abin da yake fara shiga, ilimin shari'a. Don haka duk wata falala da zaka ji wani an faɗa, to farko shine za ta hau kan ilimin shari'a. Malamai sun dubi ilimin shari'ar musulunci gaba ɗaya, sai suka kalle shi ta kallon inda ya shafi shin wanne ne yake kai tsaye zai sadar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanne ne kuma yake kamar wata hanya ce wadda za ta sa ka fahimci wancan ɗin.
Na'am.
Sai malamai suka kasa ilimin shari'a gida biyu. Na farko sai suka ce masa shine ilimin da kai tsaye idan ka yi shi za ka fahimci yadda za ka bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ɗin yake so a bauta masa, ta ɓangaren abin da ya shafi tsarkake shi da ibada, sannan kuma da ka tsarkake jikinka da a inda za ka yi ibadan nan daga dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa baya so.
Na'am. Eh. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan ana kiransu ilmul ghaya, ma'ana ilimi ne na shi gaya ne karan kansa ake yi.
To. Mm.
Sai kuma na biyu shine ulumul wasa'il, ma'ana ilimin da zai kai ka ga ka fahimci waɗancan ilimin na ilmul ulumul ghaya.
To. Na'am. Eh, wanda su karan kansu ne ake so ka yi.
Yawwa, su karan kansu ne ake so ka fahimce su, domin ta hanyar su ne za ka iya bautawa Allah Maɗaukakin Sarki yanda yake so.
Mm. Mm. Na'am, wato su wa'incan ilimoma ne na wanda za su ka tattaka su, ka bi ta hanyar su ka isa zuwa ga wa'incan wanda su ne asalin ilimomin da ake so ka cika ka tumbatsa da su.
Yawwa, ka je yawwa ilimin, yawwa, ka tumbatsa, yawwa, domin da su ne zaka bauta Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
To ilimin farko ko kuma kason farko su ne ulumul ghaya wal qasd.
Mm. Na'am. Na'am. Eh.
Su ne malamai suka ce guda biyu ne, ilimi biyu ne.
Mm. To.
Na farko akwai ilimin aƙida, na biyu akwai ilimin fiqh.
Na'am. Na'am.
Wanda idan muka duba gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki da ya aiko manzanni, ya aiko su ne domin su koya wa mutane waɗannan ilimin don su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su aljanna.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Idan muka duba ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
Mm. Na'am.
Allah ya aiko manzanni, kowace al'umma Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mata da manzo.
Na'am.
Menene aikin manzan nan?
Mm.
Domin ya kirawo su su kauce wa bauta wa wani Allah, su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, ma'ana kalimatu la ilaha illallah.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga wannan shine yake daidai da ilimin aƙida, domin ilimin aƙida shine zai koya ma ya za ka bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, kada ka haɗa shi da kowa wajen bauta, ya za ka yi ibada dan Allah.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sannan kuma idan muka duba wani ɓangaren, za mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa man khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Mm. Illa.
Ba ma halicci mutane da aljan ba sai dan su bauta min, inji Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Na'am.
To ya za a yi a bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki ta ɓangaren gabbai da kuma ta ɓangaren yadda za ka yi aiki?
Mm. Mm. Zuciya da eh,
Yawwa, shi ɓangaren zuciya shine ilimin aƙida, shi kuma ɓangaren aiki, yadda za ka yi sallah, yadda za ka ba da zakka, yadda za ka yi alwala, shi kuma shine ilimin fiƙi yake koya ma.
shine abin da ya shafi aƙida. Mm. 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 Na'am. Tare da cewa shi ma ɗin ba wai yana gafala dangane da abin da ya shafi ɓangaren zuciya ba ne.
Yawwa, eh, sosai kam akwai abin da, yawwa, abin da ya shafi ni, yawwa, zai fi, yawwa, duk da shi zai koya ma ne yadda za ka yi, amma yadda za ka yi wannan ka yi shi ka tsarkake shi dan Allah Maɗaukakin Sarki, shi kuma ilimin aƙida ne zai wanda shi yake duba wannan ɓangaren.
Dan akwai abin da ya shafi niyya, akwai abin da ya shafi ƙasadi, akwai abin da ya shafi nufi da sauransu. Yawwa. Na'am. Na'am, ƙwarai da gaske.
To kaga kenan idan muka duba za mu ga cewa lallai malamai wajen kasan nan sun duba ilimin waɗannan ilimin guda biyu su ne suka fi kowanne muhimmanci.
Eh, na'am. Na'am. Mm.
Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallama duk sun zo su ne mana wannan bayanin.
Na'am.
Su kuma waɗancan ilimi kaso na biyu, ulumul wasa'il, su kuma suna koyawa su ne idan ka yi su za ka fahimci Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallama domin ka fahimci ya za ka yi ka bauta wa Allah, ma'ana domin ka fahimci waɗancan ilimin guda biyu, ilimin aƙida da kuma ilimin tauhidi.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To wani zai iya cewa to gashi an kasa biyu, an ce ilimin ulumul ghaya da kuma ulumul wasila.
Mm. Mm. Na'am.
Shin ulumul wasila ba su kai waɗannan martaba ba? A'a, wannan baya nuna ba su kai su martaba ba, saboda akwai malamai suna da wata ƙa'ida ta cewa dukkan abin da idan baka yi shi ba ba za ka iya yin babban abu ba, to shi sai ta shi, to shi ma ya zama wajibi, ma'ana ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib.
Mm. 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 Na'am. Eh. Na'am. To kaga akan wannan gaban, dama ɗan gaban da ka baro baro a baya na so mu waiwaya, to kuma gashi sai ka waiwayo da kanka.
Eh, eh,
Dan abin da ya shafi falalan farko ka bayani akan cewa idan mutum ya ga falala, bayani akan falalan ilimi a Ƙur'ani ko hadisi, to kai tsaye ana nufin ilimin shari'a ne.
eh, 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 ilimin shari'a. Eh,
To tsokacin da na so ka yi a kai shine wannan, duk da ke ka ɗan yi ishara a bayanin ka ɗazu cewa kai tsaye abin da yake ake nufi shine ilimin shari'a, wanda ka ga bayanin ka yana nuna cewa Ba kuma ana kore sauran ilimoma ba ne wanda sukan taimaka dangane da abin da ya shafi ilimin shari'a.
eh, eh, mm, eh, Yawwa. Yawwa, eh, daman ilimin shari'a ai su ma waɗannan ulumul wasail din su ma suna cikin ilimin shari'a.
Na'am, na'am.
Dama abin da ake nufi da ilimin shari'a waɗannan ɓangarorin guda biyu.
Eh, ni ina nufin ma abin da ya shafi wasu ilimoma na waje haka, misali kamar mutum ya karanci yanayi misali, ko ya karanci abin da ya shafi likitanci, ko abu ya karanci wani abun da dai bai da alaka da addini kai tsaye, to amma kuma manufan shi ya taimaka ma addini.
Eh, eh, yawwa, eh, kai tsaye ya taimaka, yawwa.
To kaga shi ma fa zai shigo cikin bayanin falalancan.
Eh, sosai kam, shi sa dama na ce kai tsaye abin wanda yake fara shiga shine ilimin shari'a.
Na'am. Eh. Na'am.
Yawwa, to su waɗannan ilimin ulumul wasail din suna taimaka a fahimci wancan ɓangare na farko din.
Na'am. Mm.
Misali ilimin usulul fiqh kaga zai taimaka ma ka fahimci Alqur'ani domin ka ciro ayoyi da kuma ka fahimci hadisi, ka ciro ayoyi hadisan manzo Allah sallama, ka fahimci ma'anarsu, shin wajibi ne ko ba wajibi ba ne, shin mandubi ne, shin sunna ne da sauransu.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Kaga kamar ya taimaka ma ne akan ilimin fiqh da sauransu. To su ma ilimi ne da bai dace a rabu da su haka haka ba a ce a'a wannan su ne manyan ilimi bari su kaɗai za mu.
Ƙwarai da gaske. Eh. Eh. Balma wani lokaci sukan zama wajibi ne kamar yadda kai bayani a.
Yawwa, sosai kam, kamar yadda ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib.
Eh. Na'am. To wannan idan ka ƙarasa gaban shine abin da ya shafi shimfiɗa ko in ce sharan fage dangane da abin da ya shafi kashe-kashen ilimoma a cikin wannan shari'a tamu addinin musulunci.
Eh,
To idan ba abin da za ka ƙara a wannan gaba, za mu iya dirawa a gaba ta gaba.
eh, eh, alhamdulillah.
To a gaba ta gaba da za mu tattauna shine abin da ya shafi shin idan aka ce fiqihu, tunda shine asalin maudu'in da muke tattaunawa a kai, shimfiɗa dangane da ilimin fiqihu.
Mm.